Wata tambaya ce aka yi ta a darasinmu na jiya cewa wani mutum ne ya haifi ɗa, to sai yi watsi da ɗan, ba ruwansa da rashin lafiyansa, makarantarsa, mahaifiyarsa ce ta yi ta shan wahala da shi. To yanzu yaro ya yi kuɗi, ya girma, ya wadata, sai ya zama shi kuma ya kama babarsa, ba irin hidimar da baya mata, ya yi watsi da mahaifinsa. Muka ce to bai yi daidai ba, ya yi zunubi, kuma yana daga cikin waɗanda za a rubuta su waɗanda ba sa yin biyayya ga iyaye. Wajibi ne ya dawo ya biyayya ga mahaifinsa, ko da bai taɓa amfana masa ƙwandala ba bayan ya haife shi. To sai aka ce to shi kuma wannan tambayan yau kenan, mutum ne da matarsa sai faɗa ya haɗa su, suka kaure suna faɗa. To garin ya dake ta, ta dake shi, ya dake ta, ƙarshe dai sai ya zamanto ya mata dukan ajali, sai ta zamanto ta mutu. To ‘ya'yansa da suka haifa sai suka kullace wannan a ransu, babansu ya kashe musu baba, ba ruwansu da shi, suka ma tashi daga garin da yake suka koma wani gari gaba ɗaya. To daga ciki sai ɗaya Allah ya wadata shi, to sai ya zamanto in ya zo garin da baban yake baya kula baban. Duk wani abin da ya zo da shi na dukiya, ‘yan uwa dangi nesa da kusa yake rabawa. To ƙarshe har mahaifin ya zo ya rasu shi ma, shi ne aka raba gado, shi ma aka raba da shi, shi wanda in ya zo baya yi ɗin nan ya ce to shi ba zai karɓa ba, ai shi ba ruwan shi da wannan baban nashi. To shi ma ka ga ya asarar lahirarsa. Faɗa tsakanin mutum da mutum ai kuskure ne. Eh, kuskure ne, ba zai so ya kashe matarsa ba. Tun da ita ce ma ta yi rashin sa'an, ita ce za ta ɗauko taɓarya ta rantaba masa, ta zamanto ta kashe shi. Baban shi ya yi kuskure, baban shi ta yi kuskure, sun yi faɗa da juna har ta kai ga ɗaya ya kashe ɗaya, kuma baban shi ne ya yi wannan. To wannan tsakaninsu da Allah. Eh, tsakaninsu da Allah, duk da cewa su ma 'ya'yan suna da haƙƙi su yafe wa babansu, da ya kamata su yafe wa babansu, su kuma nemi Allah ya yafe mishi, kuma su ci gaba da kyautata masa, ita ma mahaifiyar su ci gaba da kyautata mata ta hanyar gina mata masallatai, yi mata sadaka iri daban-daban, yin alkhairai daban-daban da niyan Allah ya kai mata. Haka ya kamata a yi. Saboda haka kullum lokacin da ya zama an samu faɗa tsakanin uwa da uba, ku 'yan daidaitawa ne ku 'ya'ya, ba wai ku koma gefe guda ba. Duk lokacin da mutum yake zaune da mata, to shi ya san matsalar da matar take masa. Shi ɗan adam a ganinsa babarsa ba ta laifi, amma da za a tambayi babansa, to da zai yi mamakin laifuffukan da za a karanta na babarsa. Ko ba haka wani mutum wai yana cewa wai bayan mata ta ɓata masa rai, shine yake cewa ai duk matan duniya nan in dai banda babarsa duka yan wuta ne. Babansa yana kusa ce har da babar taka. To har da babar taka, har da uwar taka, me tana mun kaza, tana mun da ta gani ya gani. Saboda haka gaskiya kuskure ne shi wannan, gaskiya ya yi kuskure. Abin da ya kamata ya yi tuba, ya kuma ta roƙon Allah, ya kuma ba baban da babar da addu'o'i da kuma yi musu alkhairai da Allah zai kai musu, da fatan watakila hakan zai sa shi Allah ya yafe masa saɓawa babansa da ya yi. Ko da mutum ya yi zunubi daban, zunubinsa daban, sannan kuma haƙƙin da yake kanka shi kuma daban. Wajibi ne mutum ya lura da irin waɗannan abubuwan. Mutum ne ya je ya yi zina, sai ya wayi gari ba shi da ruwan da zai yi wanka. To zai yi taimama ya sallah? Zai yi taimama ya sallah. Wane ne ya ce ya alwala? Wa ya ce ya yi taimama? In an rasa ruwa? Ko ba haka ya ce ba? Mutum yana da janaba? Kuma bai faɗi kalan janaba ba ai. Haka ne ko? Saboda haka zai yi taimama ya sallah. Zinar shi daban, In ya ƙi yin sallah har lokaci ya wuce, shi kuma dukan shi daban da zai sha. To kaga dole zai yi taimama, dole ya yi amfani da wannan sauƙin, ya zamanto ya bi Ubangiji a wannan ɓangaren. A can ɓangaren kuma laifinsa daban. Jama'a, mun gane wannan ko? To duk irin waɗannan shine mutum zai lura cewa abu kaza ya faru, to amma haƙƙin babana yana nan a kaina. Duk da a can ya zalunci babata misali, duk da a can ya yi abin da bai dace ba, to amma haƙƙinsa kuma na nemi masa biyayya, Allah yana nan ya ɗora min, ya wajabta masa. Ta yiwu irin dukan Annabi Musa ne alaihi salatu wassalam. Annabi Musa yana kai duka, kafin ka ce mutum, mutum ya mutu. Ya ce innahu min amali shaitan. To shi yasa ai ba a saurin kai hannu. In ba ku manta ba karatunmu da muka yi magana, kar ka zagi wani, balle ma har ka kai masa hannu. Ta yiwu shaidan ya ƙara hannun naka, shikenan abubuwa su lalace. Saboda haka shi wannan yaro gaskiya in yana nan a raye, to a ci gaba da yi masa nasiha ya tuba. Ya saba wa babansa, ya saba wa babansa sosai sosai, wanda saban da baban ya masa bai kai shi saban da yawa baban ba. Ya bakanta wa baban rai, ya cutar da baban, ya walakanta baban, wanda bai sani ba ma ya zo ya sani. Laifin da yana da yawa, yana bukatan ya tuba. Muna fatan Allah ya karɓi tuban mu, Allah ya ba mu ikon gyarawa. Wani mutum ne ya gawa kayan tsintuwa a gefen hanya, tunanin yanayin rayuwa, rayuwa ba wuya a maka sharri, ba wuya a maka kaza, sai ya wuce. To daga baya sai ya game shi ya zo yana ta nema, sai ya gum. Domin idan ya magana kaga zai biya kenan. In bai yi magana ba shikenan, tunda ba mugunta yayi ba, ya yi gudun haɗawa sharri ne, kuma ba shi da laifi a wajen Allah. Saboda haka shiru zai yi. Ita ma haka ne mana. Mai tambaya yana tambaya, mata ce ta zo haihuwa ta mutu, an ce ta yi shahada. To ita wannan sai ta yi zina ta samu ciki, sai ta zo haihuwa ita ma ta mutu, ita ma ta yi shahada mana. Menene ya sa ta yi shahada? Gashi ta yi sabon Allah. Na ɗaya, watakila ta tuba kafin cikin ta zo haihuwa, ta tuba. Na biyu, kaddara ma bata tuba ba, abin da ta yi ai shi ake ce masa zunubi, ba kafirci ta yi ba, ba kafira ba ce ko? To tana cikin wa yaghfiru ma duna zalika. Wata kan ta yi sa'a kawai aljanna. Eh, shikenan ta yi shahada. Dama kuma meye ma'anan shahada? Ta kankare maka laifuffukanka ko? A haka dai a hankalci sai ga kaman ka anya, amma kuma ta yi shahada saboda falalan Allah. Tana da gama aikin haji yawanci zaka ga hirami din ana ta zubarwa. Wasu ma wajen ɗaure kaya in suka rasa yadda za su ɗaure shi, sai a yi bolar shi kawai. To wannan duk wanda ya diba nashi ne. Wannan ba tsuntuwa ba ne. Mutane sun yarne ba sa so, saboda wadata ko kuma saboda mama yadda za ka sa shi a jaka ya tattare maka guri. Wannan sai wanda yake da guri kawai ya diba ya dila shi ya taho da abinsa kawai, ba wani matsala. Abin da liman yake tambayar me ya ce, gaskiya jama'a, ba sai mutum ya mutu ne za a taimaka masa ba, ba sai mutum ya shiga halin kakanika ya ake taimaka masa ba. Kar yana raye wannan taimakon ya fi muhimmanci. Saɓanin sai mutum ya mutu kawai, wanda ba taɓa ba shi mudun shinkafa 10 ba ko 20, sai ka ga ana sauke buhu 3 na shinkafa, galan ɗin manja ko garwan manja da man gyaɗa da kuma robar ruwa. Wani hatta iyayensa ma haka yake musu. Iyayensa sun rayu bai ba su ruwan roba sun sha ba, amma in suka mutu to kafet ɗin falon shi zai zo ya shimfiɗa a cikin wannan rumfar. Sannan kuma za a dinga kawo ruwa iri daban-daban, shayi iri daban-daban. Kaga wannan ba ƙaramin asara ba ne, ba lada ko ɗaya kuma sai zunubi. Irin wannan babu lada ko ɗaya sai zunubi. Saboda haka jama'a, mu zamanto mun taimaki mutum tun yana da rai, ba sai ya shiga halin kakanika yi ba, ba sai ya mutu ba. Wani idan mutum ya shiga halin kakanika yi kuma sai ga an taimaka masa, shi ma da ɗan dama-dama. To.
Amma wani mutum yana ta fama, ba jari, ba kaza, ba kaza, amma da ya mutu, in ka ga abin da za a yi a wajen mutuwarsa sai ka yi mamaki. Wannan ba ƙaramin asara ba ne. Allah ya ba mu ikon gyarawa. Allah ya taimake mu. Da cewa yaro ya ɓata, don Allah wanda ya ji labari, ko yaro mai kama kaza, wannan ba ana tuhuman musulmai ba ne. Amma hulata ta ɓata a masallaci, to ana tuhuman musulmai da sata kenan. Wannan babu. Wannan tambayar ta haka akwai lauje cikin nadi. Ai da wuya aboki ya iya hana abokanan shi laifi, sai dai su ja shi. Da dai abokanai ne suna iya hana aboki laifi. Kamar haka ne fi, amma an samu hakan, amma jifa jifa ne. Da wuya mutum su su biyar shi shi kaɗai na kirki, da wuya rinjayi hudun nan. Amma mutum huɗu su ja ɗaya, wannan ba wani. To amma yadda ka faɗa ɗin, in ya faru ana ce masa mu'ujiza kenan ko karama. Shi kaɗai ya jawo mutane da yawa. Wannan ba za ku rabu da shi ba, tunda kun fi shi yawa, shi bara gurbi ne a ciki, to za ku zauna tare da shi kuma yana koyan halayenku, ƙarshe sai ya zo ya daina insha Allah.
Ne daga Allah.
Wannan ya kyau. Wata mata ce jikinta sai yana ɓawo ɓawo haka, yana ta saɓa kamar jikin kada ko jikin maciji. Sai wasu suna ƙoƙarin su ce wai tsafi aka yi mata ko sihiri aka yi mata, kishiyarta ce ta mata. A'a, abin fari dai abin da za mu ɗauka ciwo ne, sai a tafi wajen likitocin fata. Fata ta kan murɗe ta abin da Allah ya so ta yi. Wadda aka je wajen likitocin fata, in dai da hali a yanki fatar a kai ta Ibadan ko a kai ta Zaria a je a auna ta, watakila sai ka ga an samu sauƙi. Cewa 'yan kasuwa akan aiko musu yara su sayar musu da kaya. To daga baya sai yara akan hanya su ɓata kayan, ko kuma dai matsala irin na iyayen mata sai su koro yaran, su ga abin ya musu tsada sai su ce wai ba shi ake so ba. To yawanci idan shi mai kayan ya ƙi karɓa, to sai su yi zuciya su bar masa kayan, shi kuma sai ya ɗauka sai ya ba da shi sadaka. Hakan daidai ne? To farko dai ba a ciniki da yaro. Ku masu siyan sai da kayarwa, siyan kaya da siyarwa, mutsi-mutsi marasa hankali kaya. In ko ka sayar dama ka san ciniki ne ba tabbatacce ba. In babansa ya dawo da shi ko babansa, dole a canja ko a fasa. Kusan wannan. To amma babban mutum ya zo ya sai kaya kuma ya tafi da shi, sannan ya dawo ya ce wai baya son kayan nan. To ciniki ba ƙarya ba ne, kayansa ne. Idan ya ajiye to ya bar maka amana, sai ka ajiye. Ba sadaukarwa za ka yi, sai ka nemi wani waje a lungu a shagonka sai ka ajiye. In ya dawo, in ka ga abin zai lalace sai ka sadaukar masa da shi. To wannan abin da za a yi kenan. Babba ba a canja masa kaya. Babba ba a canja masa kaya. In ya dawo batun canjin kaya, to sai a ce masa nawa zai siya. Kun fahimta kuwa? Ka sayar masa da garin rogo ₦400, ya dawo ya ce wai wannan garin rogon ba mai madara madara ba ne. To ba da ka gani ka saya ba? Eh, ce to shi baya so. Ce to nawa za ka sayar mu? Ka sayar mun 250? Eh, ko ₦150 ko 200? In ya sayar sai ka bashi 200. In yi Allah ya zama kanshi ta kama, ba wani abu. Babba cinikinsa tabbatacce ne, amma yaro cinikinsa ba tabbatacce ba ne. Muna dai yi ne kawai. Eh, in ka ki canja ma gaskiya da gangan ne. Shi cinikin yaro ba fa na gaske ba ne. Ko? Kakan ga kakan ce yaro nawa nawa ka ce 20 20, 3 50, wannan zalunci ne. In ya je gida duka ake masa wani alakaɗe shi, shi yana ganin ya yi ciniki, alhali goma goma nan ya ba da faɗuwa ne. Haka ne ko? Saboda haka cinikin yaro ba fa ciniki ba ne.
Kowa ya ciniki da yaro, sai ka ajiye kuɗin a gefe. In ka ji shuru, amma babba kawai ka kashe kuɗin ka, ba wani damuwa. Jama'a, mun fahimci nan ko? To wannan wawa ne ai. Wani mutum ne babansa ya yi watsi da shi, babansa ce ta faɗi tashi da shi har yi makaranta, har yi kaza, baban ya yi biris, ba ruwansa da shi. To yanzu Allah ya kawo yaron ya yi kuɗi, shi kuma sai ya rungume babar yana kyautata mata, shi ma ya yi biris da baban shi, shi ma dai ya rasa aljanna da ganga. A duk wanda ya haife ka to ya gama da kai cap. Duk wanda ya haife ka, ko da daga haihuwar guduwa ya koma Kamaru, daga baya ya dawo bayan ka zama kayi kuɗi, to ka rungume shi ka kyautata masa. Eh, wannan shine abin da ya wajaba, domin wajibi ne ka gode masa, bai kawo ka duniya ta hanya mara kyau ba, kuma ya yi ta hanyar aure, kuma ta kaza, watakila wahalar duniya ne, watakila matsala ne na rayuwa, watakila mahaifiyar ma tana da hannu wajen ma yin biris da kai din, duka baka sani ba. Saboda haka ko mutum ne ya ma mugunta, ya bai kamata ka yinka wala tastawil hasanatu wala sayyi'a. Ai ko ni da kai ne ma, ba ma da baba ba, mutum ya ma mugunta, to kai alheri za ka yi ta masa. Haka ake yi. To amma yanzu yana wasa da aljanna sa kenan, dan ya riƙe uwa bai riƙe uba ba, yayi baya ba zani. Eh, saboda haka ya hada guda biyun ya rungume su, kar ya biye wata uwar. Uwar da ya mata 19 ta arziki, baban 15 kuma, to babu laifi haka eh, amma ba ya watsi da shi wa dinga dan san masa kaman almajiri ba. Yana tambayan mota ce mai shan giya. To mu makanikanmu suna mai da ita ta dinga shan omo ko ta dinga shan adollik. Kawai a kai ta wajen makanikanmu, za a dai gurin shan giyan za a mai da shi a dinga zuba omo ko a dinga zuba adollik, shikenan. In dai da bai sani ba hanya ya zama ta cakare, sai a zuba mata giyan ta kawo kanta. In ta kawo kanta sai a gyara abin. Wani mutum ne yake da mai gida yake da dukiya ta hanyar haram, shi ne kuma yake juya dukiyar, to ya ci gaba da juya dukiyar mai gidan? To wannan ya danganta, idan abin da ake juyawa din haram ne to bai halatta ba, amma idan abin da ake juyawa din halal ne, shi ya samo ta hanyar haram ne amma kuma ya kawo wannan ya dinga juyawa ta hanyar halal, sai ya ci gaba da juyawa. Eh, a wannan ko gwargwadon ai yanda suka yarjejeniya, za su yi kamfani ne ko za su yi kaza, wannan shi ne. Dan mai motar mana. Wasu mutane ne kamar dillalan motoci ko dillalan gida. To mai gida, nawa za ka bar gidan nan? Sai ya ce daga dai miliyan 1 zuwa sama, ko kuma ya ce in dai na samu miliyan 1 shikenan. Shikenan sai aka zo aka sayar mota, aka sayi mota 1,100,000. Alhali kuma zai biya su kuɗin aikinsu na ofis 20,000 ko 30,000. To wannan 100,000 da aka samu a kai nawa ne? Na mai motar ne. Na mai motar ne, ba za su riƙe ba, ba nasu ba ne. Dan ya ce miliyan 1 ba shi ya nuna ba za a siya sama da haka ba. Wataƙila kuma da an siya 900 zai dai ba su 30,000 ɗinsu. Ko? Ba za su ce bari mu cika ka ka sha wuya, bari mu cika maka 100,000. Eh, za su faɗa haka? Oh, to nashi ne kenan. Ba da loan ɗin mota ko keke napep ko kuma mashin ya halatta, amma ku samu malami ya ƙara muku bayani, da kai mai loan ɗin da wanda za a ba wa loan ɗin, don ku fahimci yadda shiga da ficen abin yake. Allah ya taimake mu jama'a, sai ya haƙuri, duk da masu tambayoyi ba su ƙare ba, lokaci ya tafi sosai. Da fatan Allah ya taimake mu.